Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya dage kan cewa babu wani cikas da ake fuskanta a tattaunawa da ake na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ministan tsaron Isra'ila ya ce ƙasar tana duba yiwuwar tattara duka Falisinawan da ke Gaza a wani sansani da ke kudancin yankin. A Najeriya, jam'iyyar PDP da ke adawa a ƙasar ta yi kirarin cewa batun sabuwar haɗaka da ta dunkule a inuwar jam'iyyar ADC baya ɗaga mata hankali, duk kuwa da ganin da ake cewa manyan 'yan PDP da dama na ficewa daga jam'iyyar domin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta ADC da haɗakar ke shirin rawa da bazarta a zaɓen 2027.
Duk wayannan jihohin da na yi ma lissafi na arewa ne maso gabas, amma ka yi magana akan misali in ka ga mutane haka na a Sokoto, idan ka ga mutane haka na a arewa ta tsakiya, duk babu wanda ke damuwa da wannan taron nasu. Saboda haka mu ba mu ko damu ba ko a jikinmu.
A jamhuriyar Nijar, matakin da hukumomin birnin Yamai suka ɗauka na ƙaddamar da aikin rusau a wani filin gwamnati da ake kira Central Vert yake ci gaba da tayar da ƙura a tsakanin mazauna yankin, inda wasu ke ganin cewa matakin da hukumomin suka ɗauka ya yi tsauri.
Gufarnar ya sani mutum ne kamar mu, wallahi aka bashi shekara guda ma ce tashi ya bar gidan shi bai jin daɗi. Da haka mu ma mutane ne kamar mu, Allah ya girmama shi ya bashi iko, muna yi mai da'a. Wallahi ba mu hoda da shi, ba mu zagin shi, ba mu yi bakan magana, amma ya tausaya.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda kwamitin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar ya sanar da taron tuntubar al'umma a shiyar kudancin ƙasar. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya dage kan cewa babu wani cikas da ake fuskanta a tattaunawar da ake na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, bayan kuwa da aka kammala zagayen ƙarshe na tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas ba tare da an cimma wata matsaya ba. Shugaban na Amurka yana magana ne a lokacin da yake karɓar bakuncin Firaministan Isra'ila a wata liyafar cin abinci a birnin Washington.
The White House is being unusually guarded about Mr. Trump's meeting.
Wakilin BBC ya ce fadar White House yana ƙoƙarin sirrinta bayanan wannan ganawar ta Mr. Trump da shugaban Isra'ila, saɓani yadda ake da sauran shugabannin ƙasashen duniya. A nashi ɓangaren dai, Benjamin Netanyahu ya yi watsi da yiwuwar samun cikakken 'yancin Falasɗinawa, yana mai cewa dole ne Isra'ila ci gaba da kula da harkokin tsaro a Gaza. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya buƙaci sojojin ƙasar da su duba yiwuwar yadda za a kwashe dukkan Falasɗinawan da ke Gaza a tattara su a wani sansani da ke kudancin yankin.
Mr. Katz said the camp in what was the city of Rafah will initially contain.
Wakilin BBC ta ce Mr. Katz ya bayyana cewa sansanin da ke birnin Rafah zai kwashe Falasɗinawa 600,000 ne a karon farko, amma daga baya za a cinkusa dukkan mutanen Gaza su miliyan 2 a sansanin. Ya kuma ƙara da cewa sojojin Isra'ila ne za su kewaye wurin. Lauyoyi masu duba al'amuran ƙasa da ƙasa dai sun bayyana cewa wannan tsari ne na a matsayin wani ɓangare na aikata laifin cin zarafin ɗan adam. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta aike da ƙarin makamai zuwa Ukraine 'yan kwanaki bayan ya ba da umarnin dakatar da kai wasu kayayyakin yaƙi ƙasar. Mr. Trump da ya shaida manema labarai cewa dole ne a taimaka wa Kiev a yunkurinta na kare kanta. Ya bayyana rashin gamsuwarsa da abin da ya kira halayyar shugaban Rasha Vladimir Putin. A ƙarƙashin mulkin Joe Biden, Amurka ta amince da taimakon soja na biliyoyin daloli ga Ukraine, amma tun hawansa mulki Mr. Trump bai sanar da wani sabon kunshin tallafi ba. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen nahiyar Asiya da dama sun ce za su ci gaba da tattaunawa da Amurka kan harajin da gwamnatin Trump ke shirin sanyawa kan kayayyakin da suke fitarwa zuwa ƙasarsa. A jiya Litinin shugaba Trump ya rubuta wa abokan hulɗar kasuwanci da dama wasiƙa, ciki har da manyan ƙawayenta kamar Japan da Koriya ta Kudu, yana mai musu barazanar ƙaƙaba haraji daga farkon wata mai zuwa. Harajin da zai iya farawa daga kashi 25 zuwa kashi 40 cikin 100. Daga baya amma Mr. Trump ya nuna cewa zai iya jinkirta matakan idan a cewarsa ƙasashen suka gabatar da shawarwarin da suka dace. An samu mahaifin yara biyu daga cikin yara hudun da suka ɓace a tsawon kwanaki 40 a cikin dajin Amazon bayan wani haɗarin jirgin sama da laifin lalata da ƙananan yara. Mahaifiyarsu dai da matukan jirgin biyu sun mutu a hatsarin da ya auku a Colombia shekara 2 da suka gabata. An samu Manuel Ranoque da laifin yin lalata da ɗiyar matarsa tun tana 'yar shekara 10 da haihuwa. Yarinyar tana da shekara 13 a lokacin da aka yi hatsarin jirgin saman.
The abuse only came to light after the accident when the
Wakilin BBC ya ce wannan cin zarafi da ya fito fili ne bayan hatsarin, lokacin da aka sanya yara a ƙarƙashin kulawar hukumar kiyaye zamantakewa ta Colombia. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya dage kan cewa babu wani cikas da ake fuskanta a tattaunawar da ake na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, bayan da aka kammala zagayen ƙarshe na tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas ba tare da cimma wata matsaya ba. Shugaban na Amurka da yana magana ne a lokacin da yake karɓar bakuncin Firaministan Isra'ila a wata liyafar cin abinci a birnin Washington. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin jawabin da ya yi a jiya Litinin, wani ɗan jarida ya tambayi Mr. Trump akan abin da ke kawo cikas wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza, inda ya ce baya tsammanin akwai wani abu kamar haka, kuma abubuwa suna tafiya yadda ya kamata a cewarsa. An kuma yi wa shugabannin biyu tambaya akan yiwuwar sake tsugunar da Falisɗinawa, sai Mr. Trump ya ce yana samun haɗin kan ƙasashen da ke makwabtaka da Isra'ila. Shi kuwa a nasa ɓangaren, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ya yi yana aiki tare da Amurka wajen neman ƙasashen da za su samar wa Falisɗinawa kyakkyawar makoma. Mr. Netanyahu dai ya kuma ƙara da cewa idan Falisɗinawa na son su ci gaba da zama a Gaza, to za su iya yin hakan, idan kuma suna son su fice, to ya kamata a ba su damar yin hakan. A baya dai shugaban Falisɗinawa ya yi watsi da duk wani shiri na sake tsugunar da Falisɗinawa, wanda wani abu ne da ya ce ya saɓa wa dokokin ƙasashen duniya. Sai dai a can gida Isra'ila, ministan tsaron Isra'ilar Israel Katz ya ce ya buƙaci sojoji da su nemi hanyoyin kwashe dukkanin Falisɗinawa daga zirin Gaza zuwa wani sansani da ke kudancin yankin da aka yi wa ƙawanya. Ya ce sai jami'an tsaro sun binciki Falisɗinawa sannan za a ba su damar shiga cikin yankin da ya kira birnin jin ƙai. Mr. Katz dai ya ce sansanin da ke birnin Rafa da farko zai ƙunshi Falisɗinawa 600,000, amma daga bisani dukkanin Falisɗinawa miliyan 2 da ke Gaza za su zauna a can. Sai dai lauyoyin ƙasashen duniya sun bayyana matakin a matsayin wani tsari na cin zarafin bil'adama.
Da a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda bayan sanar da ADC a matsayin jam'iyya ta 'yan haɗaka da wasu jagororin hamayyar ƙasar suka yi, bayanai na cewa yanzu haka jam'iyyar ta fara karɓe tsarin jagorancin jam'iyyar PDP a wasu jihohin ƙasar, musamman ma na arewaci. A jihohi da dama manyan 'yan PDP na ficewa daga jam'iyyar don komawa ADC, ko da yake PDP na cewa hakan baya ɗaga mata hankali. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu bayanai dai da na tattaro daga jihohin Gombe da Yobe da Adamawa na nuni da cewar an samu tuttuɗar manyan 'yan jam'iyyar ta PDP zuwa cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, ciki har da waɗanda ke riƙe da manyan mukamai a baya. A jihar Adamawa, wasu daga cikin gagga da suka riƙe mukamai a matakai daban-daban na jiha tuni suka koma cikin jam'iyyar, inda kawo yanzu fiye da shugabannin jam'iyyar PDP a ƙananan hukumomi 10 a jihar ne suka yi fatali da ita suka tsunduma cikin ADC. Honorable Umar Jada, wato Umar Calculate, tsohon mai baiwa gwamnan jihar ta Adamawa ne shawara, na ɗaya daga cikin waɗanda suka koma jam'iyyar ta ADC.
Musamman wannan baya bayan nan shine na ƙaramar hukumar Gire, wanda da kan deputy chairman ɗinsu har zuwa ƙarshen wannan esco nasu da kuma waciyamomin su gaba ɗaya 10 sun ajiye mukamin su a jam'iyyar PDP sun dawo jam'iyyar ADC. Muna da ƙananan hukumomi kamar 13 wayanda suka bar PDP. Sauran ƙananan hukumomi takwas wanda su ɗin ma gaba ɗaya jihar Adamawa babu wani mutumin jam'iyyar PDP wanda dai ake tinkawo da shi da zai saura cikin jam'iyya. Na ce ma zan lissafa, za mu kwana nan ina ƙirga maka sunaye.
Har ila yau a jihar Yobe ma dai tuni su ma wasu daga cikin manyan jagororin jam'iyyar ta PDP suka yi fatali da ita suka tsunduma jam'iyyar ta ADC. Adamu Maina Waziri shine tsohon jagoran jam'iyyar PDP a jihar ta Yobe, wanda kuma yanzu ya koma ADC.
Akwai shugabanni na tsohuwar jam'iyyata ta PDP wanda suka bari da masu ci da suka zo suka yi musabaha, suka ce sun bar mukaminsu da jam'iyyar PDP sun dawo jam'iyyar ADC. Na yi tuntuɓa ƙananan hukumomi guda 17 wanda sun aiko wakilai da kowane karamar hukuma sun halarci tarurrukan nan. Ina tabbatar maka nan da kwanaki kaɗan za mu yi babban taro wanda jigajikan wasu jam'iyyu ma za su zo su bayyana kansu cewa sun dawo ADC.
Ibrahim Abdullahi shine mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar PDP a Najeriya. Ya ce wasu tsiraran mutane ne ke komawa ADC, wanda kuma hakan ba wani abin fargaba ba ne.
Idan aka samu 'yan tsiraru sun fito sun ce sun tafi, eh, wannan ba abun mamaki ba ne saboda sun ga madugunsu guda.
Ya tafi. Kamar a Adamawa, ba za ka yi tunanin mutum irin Atiku a ce bai da 'yan mukarraban da ba su kai sun kawo ba wayanda za su bi. Haka yake a Gombe, haka yake a Yobe. Amma banda wayannan jihohin, ka duba duka yankin arewa, kuma duk wayannan jihohin da na yi ma lissafi na arewa ne maso gabas. Amma ka yi magana akan misali in kaga mutane haka na a Sokoto, idan kaga mutane haka na a arewa ta tsakiya, duk babu wanda ke damuwa da wannan taron nasu. Saboda haka mu ba mu ko damu ba ko a jikinmu.
Wannan dai na zuwa ne yayin da jam'iyyar ADC ta zargi wasu da ke cikin gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yunƙurin tarwatsa shirinsu na hamayya da suke yi. Hakan dai na cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar kuma kakakinta Malam Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Litinin, yana mai bayyana cewa an gayyaci tsoffin shugabannin jam'iyyar na ADC na jihohi da manyan kusoshin kwamitin zartarwa na jihohin Arewa maso gabashi da kuma na Arewa maso yamma don yin wata ganawa ta sirri da manyan jami'an gwamnatin tarayya. Sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoto babu wani martani daga ɓangaren jam'iyyar APC. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda masana tsaro a ƙasar suka fara tsokaci kan magana da aka jiyo madugun 'yan bindigan nan da ya kaurin suna a arewacin Najeriya, wato Bello Turji, yake yi na neman sulhu da mahukuntan ƙasar sakamakon lugudar wutar da yake sha tsakaninsa, wato da shi da mayakansa. Cikin wani sabon bidiyo da ya saki, an ga Turji yana cewa shirye yake ya ajiye makamansa ya kuma rungumi zaman lafiya. Manir Fura Girke wani ɗan jarida ne da ke bibiyar harkokin 'yan fashin daji a arewacin Najeriya, ya kuma yi wa Haruna Ibrahim Kakangi ƙarin bayani kan yadda ake kallon lamarin.
Bidiyon da shi Bello Turji ya fitar a ranar 5 ga watan 7 ɗinnan Julai shekara ta 2025 ɗinnan ya nuna gazawa, ba kamar yadda yake fitowa da izza yana maganganu yana nuna shi ya isa ba. A wannan bidiyon ya fito ne yana neman sulhu da gwamnatin jihar Zamfara da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, inda yake nema mutanen da yake tare da su su aje makamai a zo a zauna lafiya. Zama na fitina bai yi ba abubuwan da suke yi.
Kamar menene kake ganin ya sa shi ya fito har yana waɗannan maganganu?
To abin da ya sa ya fito yana wannan maganganun, jikin ta ƙaura ne ya yi la'asar tun ba a je ƙauren na moda ba. Shi ya fi kowa sanin irin hatsarin da yake ciki yanzu, saboda galibin makusantan shi an kashe su, sannan kuma operation ɗin da ake yi yanzu ya tabbata da gaske ake yi. Menene da gaske? Galibi inda yake kai iya waɗannan hare-haren yanzu bai iyawa. Sannan kusan manya-manyan kwamandojin shi da suke taimaka mai gurin wannan ta'addancin, jami'an tsaro sun kashe su. To kaga idan aka bi wata rana in tura ta kai bango, kan shi za a kai. Dan haka dole ya nema yadda zai nema ya zauna da gwamnati domin a yi sulhu da shi. Sannan bayan sulhun da yake nema, ai ba yau aka fara sulhun da shi ba, ya kai shekaru ana yi da shi, amma bai cika alkawari. In yau an yi sulhu da shi, to da ya ji an ji sauƙi, jami'an tsaro sun kauce, to sai ya koma kuma ya ci gaba da ta'addanci shi. To kaga babu ma'anar su, ba amfanin sulhu.
Wace irin barna ne kake ganin an yi wa shi Turji da ya sa har ya fito yana neman sulhu din?
Ato ga babban makusancin shi nan ɗan Bakwalo an kashe shi, wanda ɗanwa da ɗan ƙani suke. Sannan hatsabibanci ma na wanda ake dan sunan shi bai fita sosai ba, ɗan Bakwalon ya fi shi zama hatsabibi. Shi sunan kawai fi shi tunda shi ya iya fitowa social media ya magana.
To ka yi bayani akan cewa misali an sha sulhu da shi yana sabawa. Kamar da yaushe da yaushe ne aka yi sulhu da shi ya saba a baya?
To shekara ta 2021 an yi sulhun nan da shi wanda Dr. Abubakar Mahmud Gumi ya jagoranta. An zauna da shi an yi wannan sulhun, amma abun bai yi ba. Sannan gwamnatin da ta gabata ta abin nan, tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle, ya zauna, an zauna da shi daban-daban, amma ya tada duk waɗannan sulhu ɗin.
Manir Fura Girki kenan, wani ɗan jarida da ke bibiyar harkokin 'yan fashin daji a arewacin Najeriya. To rahotanni daga ƙaramar hukumar Lamurɗe a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya sun ce gidaje akalla 50 ne aka ƙona sakamakon wani rikici da ya ɓarke tsakanin wasu ƙabilu biyu a yankin.
Akwai mutane da yawa an ƙone gidajen su kurmus. Akwai wanda ma aka ƙone masu motoci, har motoci biyu. Eh, gidana yanzu shi ma rabin gidan aka kona da ɗan abincin da muka tara. Shinkafan da muka tara sun shiga store sun ka banka mashi wuta.
Mutum ɗaya ne wanda aka tabbatar da rasuwan shi da kuma mutum biyu wanda sun samu rauni. Ɗayan ya ƙare kafa, ɗayan ne da ya samu rauni ne kawai.
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken rahoton. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da ya kunji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa babu wani cikas da ake fuskanta a tattaunawar da ake na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda hukumomin babban birnin Yamai suka kaddamar da wato wani aikin rusau a wani katafaren fili na gwamnati da ake kira Central Vert. Bayan cikar wa'adin da aka baiwa mazauna wannan fili mai girman sama da hekta 2,500, gwamnan jihar Yamai ya kaddamar da aiki na rusa gidaje da kuma ɗakunan zama da aka ce an gina a wurin ba bisa ka'ida ba. Sai dai mazauna wuraren su yi tur da wannan mataki da hukumomin suka ɗauka, suna masu cewa sun mallaki takardun filaye ko gonakin da suka yi gine-ginen a kai. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kashi na farko na rusaukin dai ya shafi mutane 4,297, musamman marasa galihu da ke zaune ba a kan ƙa'ida ba a cikin shingen itatuwan na Ceinture Verte da ke gefen birnin na Yamai, wanda ya shimfiɗa tsawon kusan kilomita 25 mai faɗin kilomita 2, bayan da ya zagaye wurare daban-daban inda ake gudanar da ɗan rusaukin. Gwamnan jihar Yamai ya bayyana cewa
Nous avons commencé la première phase de déguerpissement.
Ya ce kusan duk waɗanda kurar ta shafa sun tashi, lamarin bai wahalar da su ba saboda sun gane manufa, don cikin sa'o'i 24 kaɗai suka bar wuraren, da haka rusaukin bai ɗauki wani dogon lokaci ba, inda cikin sa'o'i 72 aka rusa gidajen saboda ba masu wahalar wargajewa ba ne. In ji hukumomin, wannan shingen na itatuwa ya ragu matuƙa saboda yana fuskantar barazana daban-daban. Mafi illa daga ciki shine yanyankewa da masu mallakar filaye ke yi suna sayarwa. Lamarin da ya ba da damar ginin gidaje da sauran manyan shaguna a madadin ɗaruruwan bishiyoyin da aka sare. Sannan a hankali wurin ya kama hanyar zama wata sabuwar unguwa da ta ƙunshi manyan gine-ginen kasuwanci da gidajen zama. Da haka, in ji hukumomin na Yamai, za a gudanar da kashi na biyu na aikin rusaukin nan da kwanaki 15 bayan cikar wa'adin da aka ba mazauna wuraren na su kwashe dukkan kayayyakinsu. Matakin da mutanen a cikin wata sanarwar da suka fitar jiya suka ce ya musu tsauri.
Ba mu faɗa da gwamnati, ba mu zagin shi, ba mu yi mai lalan magana insha Allah. Amma muna son gaskiya ta yi aikinta. Za mu yi aiki da gaskiya, ku yi haƙuri. Gaskiya muke so ta yi aikinta. Wannan wuri da muke ciki a sani ba share ka zamana ba, ni dai ga akti ɗina. Masu gonaki sun auna ko kuma masu awo sun auna sun sayar muna, sannan Mary ta yi akti ɗin, sannan muka zo muka yi gini. Yanzu cikin kwana 14 ko 15 a ce mu tashi mu bar wannan wuri. SK gaskiya ne. Muna so da gufarnar ya sani mutum ne kamar mu. Wallahi aka bashi shekara guda ma aka ce tashi ya bar gidan shi bai jin daɗi. Da haka mu ma mutane ne kamar mu, Allah ya girmama shi ya bashi iko, muna yi mai da'a. Wallahi ba mu hoda da shi, ba mu zagin shi, ba mu yi bakan magana. Amma ya tausaya muna, ga damana ko ba damana a ce ma mutum ya kwashe kayan gidan shi kwana 14 ba aiki ba ne. Akwai mai mutum wanda 20, akwai wanda da 15, a ce cikin kwana 14 baka da wuri a ce ka kwashe.
Shingen itatuwan Ceinture Verte ko Green Belt wani shiri ne na gwamnatin jamhuriyar Nijar. Hukumomin ƙasar sun gudanar da aikin kafa wannan Ceinture Verte ko Green Belt kin ba wai don kare muhalli kawai ba, har ma don kare birnin na Yamai daga munanan yanayi daban-daban masu alaƙa da sauyin yanayi. Wannan koren shingen wanda ke ɗaukar hankali a 'yan shekarun da suka gabata yanzu suna ne kawai.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To daga jamhuriyar Nijar sai mu nufi ƙasar Ghana, inda kwamitin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar ya sanar da taron tuntuɓar al'umma a shiyar kudancin ƙasar a wani ɓangare na aikinsa da ya ƙunshi tattara ra'ayoyin jama'a kan yunkurin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1992 garan bawul. Babban sakataren kwamitin ya bayyana cewa taron wanda aka shirya gudanarwa a kudancin ƙasar ya dai biyo bayan irin wannan taruka ne da aka yi a wasu manyan biranen. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya haɗa mana.
Tun dai a shekarar 1992 ne Aka samar da kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana sama da shekaru 30 kenan, abin da ya sa wataƙila al'umma da yawa ƙasar ta Ghana ke muradin ganin an yi wa kundin tsarin mulkin garan bawul. Yayin da ake buƙatar kowa da kowa ya kawo shawara, ɗaya daga cikin manyan matsalolin tsirarin ƙabilun ƙasar ta Ghana kamar Hausawa, Zabarmawa, Fulani da dai sauransu shine yadda suke fuskantar ƙalubale a wurin samun takardu irin su fasfo, Ghana card da dai ire-irensu. To koya girman matsalar take? Alhaji Ridwan Kuɗi ba wasa ba, shugaban Alpha Radio, na daga cikin manyan zango da suka yi gaba da gaba da wannan kwamiti.
Abin da ke kawo wannan matsala shine matsalan wurin haihuwan mutum. A Ghana, idan za a yi ma mutum passport da takardan zama dan Ghana, ya kamata takardan tsarin ya kai shi har zuwa inda mahaifan kakanninsa. Mana dole ko ba tambaye ka yarenka ba, ba tambaye ka kabilanka ba, wannan je fito. To amma wa'annan da yake suna da ruwan Hausa, ruwan Yarbawa, ruwan wasu kwatakwalawa ko wani kabilun da yake ba 'yan Ghana ba, kuma Ghana su yi musu alfarma su zamo 'yan kasa, sai kaga sun rasa samun irin wannan tsari har su samu kauyukan da suka fito.
Tun da aka kafa wannan kwamiti kuma yake shirya tarukan jin ra'ayoyin al'umma a sassa daban-daban na ƙasar, inda kuma ake zabarar da masu kaifin basira su kawo shawarwari yadda za a inganta kundin tsarin mulkin, sai dai kowa da abin da ya dame shi, inda Alhaji Ridwan gaya mana
Masu ruwa da tsaki da al'ummar jihar Bauchi za su zaɓa, ba wanda zan yi imposing musu ba. Kuma insha Allahu in ya fito in iya ƙoƙari na ya ci, saboda ina son magaji. Kuma gani ga wani ya isa wani tsoron Allah, in ya ci ba zan zo in ce masa yi nan yi nan ba. In ba shi dama, in ba shi lamirin abin da na yi da kuma abin da nake ganin zai yi. In ya yi, in bai yi ba, ba zan ce masa uffam ba, saboda a zauna lafiya a samu gwamnati da za ta ɗora.
Ba za ka yi siyasar Ubangida ba kenan.
A'a, ba zan yi siyasan Ubangida ba, sai dai kuma ina son siyasan ɗa'a wanda zai kasance ba ma faɗa da wanda zai gaje ni.
Bala Muhammad, gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da kuma Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda za mu ji yadda karuwar matsalar tsaro ta sa mutane tserewa daga gidajensu a jihar Kwara. To kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ake ci gaba da kokawa kan irin tsangwamar da matan da ke fita cirani zuwa wasu ƙasashen ke fuskanta. Galibi dai irin waɗannan mata na fita neman abin dogaro da kai ne saboda yanayin da suka tsinci kai a ciki. Sai dai a yawancin lokuta al'umma na kyara da tsangwamar su. Dangane da haka ne ƙungiyar nan ta Alternative Expansion ta shirya wani taron wayar da kan jama'a don kaucewa irin wannan ɗabi'a. Malama Tanihimba Kumbari Ramatullahi, mataimakiyar shugaban majalisar matasan jihar Agadas, na cikin waɗanda ke jagorantar taron, ta kuma yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani kan wannan batu.
Addinin Musulunci ma ya kare mace, yana protection ta, ya bata valor kinta. Amma dai yau mace da ta fita ta tai ta ce ita nema za ta yi, abubuwan nan dai duk bata da su, duka abubuwan nan ya zube gare ta. Babu abin da bata iya mata, ana iya zawa a bata kashi, ana iya mata faɗe, ana iya mata gaya mata baƙaƙen maganganu. Babu ƙalubale na duniya wanda mace ba ta gamuwa da shi, har a ce wagga mace tana da ciki ko kuma tana da wata larura ko tana da wani abu a sassauta mata. Duka wannan irin abubuwa ba a ganin ta, ba a ganin shi. Da an ce mace ta fita ta yi nema, kawai ana mata wani dibi ne na daban, ba wani dibi na alheri ba ne ko kuma na albarka. Shi kuma yau mutum duka wanda yake ɗan adam ne yana da incin ya tai ya fita ya tai yayi biɗa. Ba a ce namiji ko mace ba, in ya ga rayuwar da yake kamar ba wadda take isasshe bace ba.
Waɗanne dalilai ne kike gani ke sa matan barin gidajensu suna tafiya cirani?
Maza suna arman mata ba su ci da su, suna da iyali da su, ba ci da su ba suke yi, ko kuma wa'an sai kaga tashi hankali ne fiddo su daga gidajensu. Wasu uwayensu ma ba su san inda suke ba, wasu an kashe uwayensu gaban su, wasu an kashe mazajen su gaban su, wa'ansu ɗiyansu ne an ka kashe gaban su. Kenan wa'ansu mutanen ga ba daɗi ba, duk wanda kai kama ga ya hito daga gidan shi ya tai biɗa, ba zancen daɗi.
Wani rukuni na matan da aka sani ko suka yi fice wajen tafiya cirani su ne matan kanci. Ko kuna zama da su kuna tattaunawa, waɗanne koke ne suke muku?
Wallahi matan Kance muna gamuwa da su kuma muna hira da su ba kaɗan na ba. Matan Kance babu abin da ke sa suna hita. Wa'an sai ka ga namiji ne ya armi mace huɗu, amma dai ba su ci da matansu. Suna da iya fiye da a ƙilga, amma ba su ci da iyan nan nasu. Yo babu sai ka ga uba wani lokaci yana iya ganin dan shi bai ci ba, abin bai tada mishi hankali. Amma uwa zuciyarta yanda take ba yiwa ne ta ga ɗanta bai ci ba kamar hankalinta ya kwanta. Shi ke sa matan na yau suna faɗa, suna tayya, suna baɗa. Dole ne ta sa su don saboda ba su da inda za su tayya su nema. Kenan hita ya zame musu dole, ba don komi ba saboda su ci da iyan nan, don saboda yau duk akasari matan nan nakan ce masu huta suna taya Aljeri suna biɗa, babu wadda zaka gani a ce batta da ɗa ko guda, kowace cikin su tana da ɗa. Kenan duka yau ya mace ta san menene ciwon ɗa, da tana da ɗa wanda yake ba ta samu ta ga ɗan nan nata yana ci yana sha yana wa. In ba shi ba mi zai hudda mutum a ce gashi na yana gamuwa da wulakanci, na gamuwa da abubuwa fiye da amayi zaton shi, amma sai ka ga kore fulan shi aka yi aka maido shi, shi dai yana buƙata ya koma nan saboda dai ya samu ɗan abin nan da za a ci da ɗan shi ko ya ci da iyalin shi.
Malama Tanihimba Kumbari Ramatullahi, mataimakiyar shugaban majalisar matasan jihar Agadez a jamhuriyar Nijar. A gabashin Congo, wato fadawar birnin Goma hannun ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 ya saka mutanen yankin cikin wata babbar damuwa da ke.